Assalamu alaikum. Ki yi haƙuri, ban samu damar tura miki saƙonki da wuri ba. Na yi ta ƙoƙarin danna zuciyata ne sakamakon kaɗuwa da ta yi sanadiyan abin da na karanta, saboda ba abu ne mai sauƙi ba. Alhaki ne a kan wuyana domin na wayar miki da kanki a kan wannan maganar. Cewar in aje batun addini a gefe domin ba Islamiyya ne za mu shiga ba. Shin da gaske kike wannan maganar koko da wasa kike yi? Ban san a ina kika samu wannan tunanin ba, amma a ganina akwai abubuwa da yawa waɗanda baki san da su ba. Kuma tabbas Husna, ina so ki san cewa kin musu bahaguwar fahimta. Kina da haƙƙi a kaina domin in isar miki da saƙon da nake so in isar miki da shi a yanzu. A cikin wasiƙarki na ga kin rubuto min cewa babu addini a tattare da ni, kawai ina sa rigar addini ne saboda in samu soyayyarki. To lalle ina so in fahimtar miki da cewa daga lokacin da mutum ya furta kalmar shahada, a lokacin ya saka rigar addini a tattare da shi, kuma dole ne ya aikata duk abin da aka umarce shi da shi akan addinin Musulunci. Kin nuna min da cewar zamanin nan na wayewa ne da ci gaba. Tabbas haka ne. Idan kin karanta littafin, za ki tabbatar da cewa addinin Musulunci shi ya zo da shi ci gaban da ɗan adam yake taƙama da shi a duniya a yanzu. Don haka zai zama rashin hankali ga mutum ya zaɓi ilimin duniya ya bar na lahira, ko kuma mutum ya karkata wajen biyan buƙatun son zuciyarsa ya manta da aikin gobensa. Husna, ba tare da na tsawaita ba, ina so in shaida miki cewa idan ke a wajen da kika tashi aikata addini da kiyaye dokokin Allah yana wahala, to lallai a wasu wuraren ba hakan ba ne. Kuma kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Allah ya sa za ki karanta littafin da na ambata miki, a samu ki fahimci darussan da kika koya a cikinsa. Wassalam, daga Mustapha.
Husna, da alama fa 'yan kwanaki nan akwai abin da Rihab take kintsawa a nan gidan, ko baki lura ba? Ai na san dama ba za ki ce komai ba. Amma ya kamata ki san cewa ko ma menene za ta kintsa a nan gidan yana da alaka da maganar saurayinki. Kuma in ar da gaske kike kina son sa, kin damu da shi, ya kamata a yi wani abu. Bai kamata.
Ya isa haka, Ladi. Rihab ‘yar uwata ce. Ba abin da ya shafe ki da abin da ke tsakanina da ita.
Allah ya huci zuciyarki, amma dai ki san cewa naka shi ki damu da abin da zai cutar da kai.
Duk wanda ya kitsa ma wani sharri, kansa yake ma. Duk abin da ke faruwa tsakanina da ita, ni bai dame ni ba. Kuma ina mata addu'ar wata rana ta gane cewa ni ba abokiyar hamayyarta ba ce, ni ‘yar uwarta ce.
To, amin, amma dai da kamar wuya.
Salamu alaikum. Malam Musa.
Sarki sarki.
Ina ma ce kunun tsamiya ne ma.
To ai ka san gidan ba kuwa.
Ya, na sani gidan ba. Da ma da mata sai in ce do Allah ko dan waken an yi a bani ko gauda.
To ba ku kuka ja ba?
Eh?
Da kun abin nan ai da yanzu matan tana nan a cikin gidan.
Shin dakata dai. Ka kira ni lafiya?
Abin da ya sa na kira ka na ce ka zo. Na ga kana neman ka yi wasa a jiya na gurinka a ƙwace mu.
To ai a bar shi ya huce, shi ke kawo rabon wani.
Haka za ka ce?
To in ban ce maka haka ba, me zan ce maka? Ita zuciya ba ƙashi take da shi ba. Da a ce ka motsa tuntuni, da bai ganta ya ce yana so ba.
Ni ba matsala ta bace don wai ya ganta yana so. Ya kamata ka yi duk yadda za ka yi ka raba su. Shi ne amfaninka kawai a gurina ni.
Amma kai ka san ba zan tilasta ta ta daina son wanda take so ba. Abin da zan iya yi shine in ba ta shawara. To na ba ta shawara tun ranar da ta gaya mu. Sai dai ta ce min sai na ba ta hujja mai ƙarfi na ta daina son wancan yaro.
To ba sai ka nima ba?
To.
Da alama wannan Mustapha irin halinsu ɗaya da Husna. Ni zai yi wa wa'azi kenan? Yanzu ya ya kamata in yi ne? Idan ban sake tura masa saƙo ba, zai gano ba ita ba ce ni. Idan na sake tura masa, ban masa bayanin abubuwan da na gani a littafin da ya ce in karanta ba, zai gano ba ni ba ce ita. Idan na sake tura masa ban magana akan abubuwan da na karanta ba, zai fahimci cewa ban karanta ba. Husna. Kowa Husna, ni ba wanda ya damu da ni kenan, wallahi bata isa ba.
Menene ya baka ƙwarin gwiwar ka ji cewa za ka samu soyayya ta lokacin da ka fara zuwa gidanmu?
Love at first sight. Ai ba ƙarya ba ne. Ƙwarin gwiwa na ɗaya daga cikin alaman nasara. Wannan shi ya bani ƙwarin gwiwan ganin cewa in zo in gaya miki cewa na kamu da sanki.
To inda an sa min rana fa?
Ai sa rana ba aure ba ne. Aure nawa aka sanar da cewa za a yi, kuma da ƙarshe a zo a ɗaura da wanda ba da shi ba ne.
Yanzu dai kana nufin ka shirya taron arada da ka kenan a kaina.
Tabbas. Indai akan ki ne. Ai gwagwarmaya gurin ganin na cimma abin da nake so, kin gane? Ina ganin kaman baiwa ne ko?
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, na ji daɗin wannan addu'an da kike mana.
Amma dan Allah zan so in san wane aiki kake yi, kuma ina so in san matakin karatunka.
Na kammala karatu, amma ban da aikin yi gaskiya. A kawuna yana da kamfani, kuma yayi in zo in fara aiki a gurin. Gaskiya bana jin zan yi aikin kamfani.
Saboda me?
Saboda ina son in zama mawaƙi.
Wow, wannan mafarki ne mai kyau. Amma kana buƙatar aiki ko da din gyaran kariyarka ko?
Gaskiya ne haka. Amma
Ke? Ke shiga cikin gida. Ki wuce ko in tokare ki.
A wasan da zuwa.
A ba ni son wani buƙatar sanda zuwa. Sanda yi. Kaga wannan yarinyan? Kai da ita sai dai a zuciya. Ka wuce ka bani guri.
Idan na ƙi tafiya ba?
Duk abin da ya same kai ka ja.
Muradin masoya.